Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Takari. Na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Duk yadda ya so ya tunzura Mahir ya ki faɗa, sai shi ne ma yake tunzura shi. Dada tana jin su bayan fitar Mahir ne ta saka aka kira mata Faruk. Ta yi mishi faɗa na fitar hankali tare da kashedin kar ta kuma ganin shi a inuwar Mahir da Nur. Idan kuma hakan ya faru za ta ja mishi layi a cikin gidan nan. Da haka ya shiga cikin nutsuwar shi tare da ɗauke kanshi akan Mahir. Shi kuma yana tare da Dada, yana mata hidima sosai. Duk bala'in Dada Mahir idan ya zauna da ita sai ka ji ta shiru, hasali ma sai ta gaya mishi abin da bai sani ba. Ya iya lallaɓa ta ƙarewa ma ɗaukar ta yake su fita da ƙafa suna zaga layin unguwarsu. Idan ka gansu sai ka yi mamaki. ‘Ya'yanta da surukanta al'ajabi suke nan kuwa Faruk ya kuma hawa wani daga Najeriya ya asirce musu kaka ba ta jin maganar kowa sai ta Mahir. Ba ta komai sai nashi. Kishin Mahir ƙiri-ƙiri Faruk yake, ai kuwa yana shan zagin ƙare dangi. Daga a ce mishi da kanshi kamar murfin tukunya sai a ce mishi da idanun shi kamar na 'ya'yan matsatsaku. Yana gaba da ita har ta mishi iyayen shi ta yi. Na tara ku a nan ne don ku tambaya min Umaru. Laifin me ne mishi yake gaba da ni? Daga ya gani yake ja min tsaki tare da hararata. Idan kuma ba ku tambaye shi ba to zan bar muku gidan kuma. Dan iya tozarta ni yayi. Dada, ba gaba yake da ke ba, ya isa yayi gaba da ke, kina da ni a nan ƙyale shi kawai. Cikin satin nan za mu tafi Umara ko 'yar tsohuwata. In ji Mahir, ayya ɗan nan baka gajiya da kashe kuɗi ne, jiya haka ka saya min ‘yan kunne da abin wuya, wai uwar me yasa ba za ku bashi matar shi ba? Ita ma munafuka da idanu fici-fici kamar na 'ya'yan itace, maza ku bashi matar shi kullum uwar yaron nan sai ta bugo min waya ta gaishe ni, shi ma yana min hidima don ɗaukar alhaki, za ku hana shi sukuni. Wato yadda Dada take murza musu bala'i sai ka rantse da Allah Mahir ya fi Nur kusanci da ita. Kuma ba komai ba ne ba kyautatawa ne kawai da yake mata, tare da iya tafiyar da ita. Sai gashi kamar wanda ya mata asiri, idan ya yi kwana biyu bai zo ba tuni za ta saka baban Faruk ya nemo mata shi. Nur kuwa tun ranar da Ummi ta zo ta yi mata nasiha jikinta ya sanyi, sannan ƙafarta mai ciwo ya fara warkewa. Da ta gaji da gidan Dada shine ta wuce gidan Nana, ita kuma Nana irin tsaffin nan ne da babu ruwansu. Komai jika yake so shi za ta mishi. Tunda Faruk ya san Nur na can sai ya je ya saka aka hana Mahir shiga cikin gidan. Shi Mahir bai da matsala da gidan matuƙar ya so zai shiga, kawai yana lallaɓa Dada kuma tana mishi yadda yake so. Bayan wata 2 lafiya ya samu sosai ba za ka taɓa cewa ta yi wani ciwo ba. Kuma munafuka bai hana ta idan mijinta ya neme ta ta bashi haƙƙin shi ba. Ko a ina take kuwa domin cikin bai tashi saka ta jaraba ba sai da ya shiga watannin ƙarshe. Dan wani lokaci kiran shi take tana kuka duk abin da yake haka zai ajiye ya je ya ɗauke ta ya kai ta gidan shi. Faruk ya yi masifar ya yi faɗan ko kallo bai ishe ta ba ƙarshe ma iyayen shi saka ranar bikin shi suka yi da Naz. Haka ya sanya shi gudun hijira. A can Annaba idan ka ga Taslim sai ka zub da ƙwalla tana raye amma ba ta da wani amfani. Ga hantar ta da ya taɓu. Duk dukiyar mahaifinta ya ƙare kuma lafiya bai samu ba. Yanzu suna tattaunawa yadda za su taho Algeria wurin dangin baban Nur ko za su taimaka musu. Dan sun san cewa mutane ne masu karamci da sanin darajar rayuwa. Tun da Faruk ya bar Algeria, Mahir ya sake miƙe ƙafa suka ci gaba da gungura juna hankalinsu kwance. Ga Dada da ta tsaya mishi wato mugu irin Mahir babu na biyun shi. A siyasance ya haɗa Dada da kayan ƙawa na rayuwa kuma idan zai zauna sau 100 da ita sai ya nuna mata ai ta fi Nur kyau da ƙuruciya. Haka ya yi matuƙar tasiri a da daga cikin ruwan sanyi ta lallaɓa tare ta saka lokacin komawar Nur ɗakin mijinta. Sai dai ‘yan uwan babanta sun kuma neman alfarmar ta haihu sai ta koma ɗakinta. Haka Ummi ta sanya shi dole ya bar ƙasar domin ta san matuƙar yana ƙasar ba zai taɓa barin yarinyar ta samu kulawar da ake buƙata ba. Domin Anti Mariya sun tattauna da Ummi akan lafiyar ƙwaƙwalwarta kuma ita ma ta yi na'am da abin da ta ce. Insha Allahu zai bar ta ta samu sauƙi ba zai zauna a ƙasar ba ma balle ya kawo muku matsala. Gaskiya Ummi uwa ce domin tsayawa ta yi ka'in da na'in ta tabbatar da Mahir ya bar ƙasar.
Sannan ta kwantar da hankali domin ciwon Nur ɗin ana son mata jinyar shi na gaske yadda zai taimaka wa lafiyarta ta dawo. Da haka suka yi nazarin abin da ya dace da lafiyarta, aka fara saka lokacin da za a cire baby a cikinta. Bayan watanni 3 da kwanaki aka mata aiki, inda suka ciro yara uku kyawawa masu kama da babansu, musamman matan biyu, namiji ɗaya, shi ne ya ɗauko Nur. Hoton su Ummi ta tura mishi kamar zai yi hauka da ya gansu. Haka kuma ta hana shi zuwa. Zama ya a gaban abokin shi ya ta zabga murmushin jin daɗi yana gaya musu matar shi ta haihu yara uku. After few days, aka fara ɗaura Nuru akan magani, dama saboda drugs ne yasa suka mata aiki aka cire baby ɗinta. A hankali lafiyar ya fara shigar ta har ta fara fahimtar ta haihu, amma nutsuwar da take samu ya hana ta magana. Sai da ta yi sati 3 sannan aka kawo mata yaranta, idan ka ganta sai ka zub da ƙwalla. Sanin an yi mata aski an kwashe gashin kanta ta sai 'yar robar bututun hanci. Lokacin da Dada ta ganta ta yi kuka ta tausaya mata, balle kuma Nana cewa take, "Mariya Maisara, dan Allah kar na rasa Aisha kamar yadda na rasa Salha." Matuƙar kana da imani, in dai ka ga yadda suke kuka sai ka zub da ƙwalla. Haka ta yi ta murmushi tana kallon su, musamman yaranta. A cikin kwanakin ne Allah ya tunkuɗo Mahir, lokacin da ya ganta kuka yake tare da rungume ta. Juyawa ya kalli Dr. Nas, "Me ke damun Nur?" "Ba wani abu ba ne, ciwon da ke brain ɗinta ne yake son shiga matakin kansa, shi ne aka mata aiki aka cire yaran. Ka gan su ko? Ko suna ba a sa musu ba." Rungume shi ta tare da kifa kanta a ƙirjin shi, "Mahir, ya isa." Shafa ƙwaƙwal ɗinta ya yi, hawaye na sauka a idanun shi, "Baby, I love you." Kuka ne ya ƙwace mata, "Honey, me too." Iyayensu da suke kallon su ta window glass sai da suka zub da ƙwalla. Haka yana ji yana gani aka fitar da ita zuwa ɗakin da za a yi mata aikin ƙarshe. Ko kallon yaran ya kasa, zaman dirshan ya a bakin ƙofar aikin. Yana kuka da duk zuciyar shi. Lokacin da Faruk ya ga yadda Mahir ya koma sai da ya kuka domin bai taɓa tsammanin son da suke wa juna ya kai haka ba. Bayan awa 15 aka fito da ita, da sauri Mahir ya miƙe tare da riƙe hannun tare ɗakin da aka hana kowa, amma shi ba a hana shi shiga ba. Shi ya zauna da ita tsawon kwanaki har ta farka yana tare da ita. Shi yake mata duk wani abun da take buƙata. Ya hana kowa zama da ita. Nana da Dada suka tsaya mishi. Watan ta biyu ɗauke ta da yaran shi suka gudu Japan, a can ya shiga aikin shi da ya kai shi. Ita kuma tana samun kulawa daga dakta ɗin da ya ɗauko mata. Sai da suka shekara ɗaya cif sannan suka dawo, shi ma saboda a nan an neme su ne. Da safe suka sauka, yana riƙe da Hamid wanda suke kiran shi da Nahid. Ita kuma tana riƙe da Nahala da Nahida. Sunan Maryam Nahala, sai Nahida sunan Salha, sunan Ummi da sunan Ammin Nur. Har zuwa lokacin babu wanda ya shiga tsakaninsu na aure saboda rashin lafiyar da take fama da shi. Amma ya ƙudurin aniyar matuƙar suka haɗu to ba sauƙi sai na Allah. Karɓar Nahida Nani ta yi tana murmushi, da ke tun a nan Algeria aka haɗa ta da Nani. Karɓar Nahid Faruk ya yi tare da miƙa wa Mahir hannu, suna dariya. Daga tafiya aiki sai ka riƙe min ƙanwata, ga ta nan na dawo maka da ƙanwarka. Ni ma kuma na fasa baka ƙanwata. Dariya suka saka sannan suka nufi motar Faruk ana hira. Ita dai tana jin mijinta a ranta, idan ka gano ba za ka taɓa cewa ta yi ciwo ba. Bayan wani lokaci sun nutsu, kowa sai haba-haba yake yi da Nur. Musamman da ya kasance ita ce ta fara haihuwar ‘yan uku, shi yasa suke bata wani irin daraja. Tana kwance a ɗakin Dada tana jin yadda Dada take bala'i ba za ta zo ba Hisham. Na ce jikata ba za ta shiga maganar Husaini da ‘yar shi ba. Ko Dada. Barana Aisha aikata alkhairi, in ji Mahir, to shi kenan. Ta faɗa da ke tana jin maganar Mahir sosai. Da haka da kanshi ya shiga ɗakinta ya ɗauko Nur suka sauka har inda iyayen Taslim suke. Ya zaunar da ita. Ga ta nan, kallon ta Taslim ta yi a ranta tana jin ina ma da ita ce za ta tsaya a position ɗin Nur. Wani irin kallon tsana take wa Nur daga sama har ƙasa, wani kallon iyayenta ta yi sannan ta ce, "Ku tashi mu je, babu mai neman alfarman mahaukaciya. Nufin ki ya cika, kin zama abin da kike buƙata, kin sami yadda kike so." Mamaki ne ya rufe iyayenta, ta kasa ɓoye baƙin cikinta, ta kasa ɓoye ɓacin ranta, ta kasa ɓoye ƙyashi da hassada da yake damunta. Taslim kenan. Ke a kanki kin rasa me yake damunki. Ke a kanki kin rasa me kike so, to alhamdulillah. Haƙurin da na yi da tawakkalin da na yi, ɗauke kan da na yi, shi yasa na samu komi na rayuwa. Large family, hero hobby, Shi ya kuma ƙara bani halattattun yara uku. Allah ya bani komai na don ya jarrabci imanina. Don haka Taslim, ki ji tsoron Allah, ki cire ƙyashi da hasada a ranki. Baba, ka ba su rabin dukiyata su je su ƙarata da shi. Jikin iyayenta ne ya sanyi, suka zube har ƙasa suna godiya, ko ta kansu ban mu ba. Na bar su a gurin, zuciyarta fes na sauke tunda na gaya mata zuciyata fes na sauke tunda na gaya mata abin da yake damunta. Ta gaza ganewa. Bayan tafiyarsu da watanni aka yi bikin Faruk da Naz, sai Adima da Usman Kamfut. Haka muka sha biki babu kama hannun yaro tunda muka biyo an kawo amarya Lagos, yallaɓai ya hana ni komawa. Bayan shekara 5. Momi, kin ga Nahid ko? Wai yana ce min ‘'yar lukuta. Kallon na hala na yi sannan na kalle shi yana zaune ya zuba wa TV ido cikin jin haushi wanda ya haɗu da tsohon cikin da nake ɗawainiya da shi. Nahid, ka fita idanuna na rufe wallahi. Ka bari na kama ka, babu mai kama min yarona a cikin gidan nan. Ki gaya wa ‘'yan matanki su fita idanun ‘ya'yansu, su fita idanun yayansu. Honey, baby love, ki daina mishi faɗa a gabansu. Mata ne su kuma shine ubansu nan gaba. Dan Allah kar a cinye min ubana dan an ga bana nan. Miƙewa ne zan bar falon, to ki haƙuri momi. Kallon yaron nai sannan na shafa kanshi na ce mishi ba na son ganin kana kiran ‘'yan uwanka da sunayen banza. Ko ba ka son su kira ka da yaya ne? Ina so momi. Wai dan na cire wani tasha ana abin da kika ce mana babu kyau shine ta ce min yayan banza. Kuma ga Nahida ban dake ta ba. Kashe TV ne na ce mu yi homework shine ta kuma murguɗa min baki. Na ce mata ‘yar lukuta. Shiru ne ina kallon ta sai ƙoƙarin komawa bayan abban su take. Abba, ka ce wa mommy I'm sorry, ba zan kuma ba. Ta faɗa tare da rungume shi tana kuka. To mommy, ki haƙuri, ba za mu kuma ba. Shafa kan Nahid ne sannan na ce mishi kar ka manta kai babba ne. A duk inda babba yake sarki ne kuma shugaba ne, ka yi haƙuri da ƙannenka ka ji. Gyaɗa kai ya yi sannan ya kwashe kayan shi zuwa ɗakin shi. Wato Hamid yana da haƙuri amma Maryam ba ta da haƙuri, ga neman tsokana. Ga faɗar banzar magana. Sala kan babu ruwanta, duk abin da za a yi sai ta ga dama ta ce ta gani. Haka na haife su, kowa da halin shi kuma kowa da abin da yake so. Ko abinci ne Nahid baya cin duk wani abin taliya ko indomi. Amma zai ci tuwo musamman na masara, har gurin matar mai gadin mu yake zuwa ta zuba mishi abinci. Ita kuma Salaha a duniya ba ta da abin da take so kamar kayan zaƙi da tea. Idan za ta sha tea magana ya ƙare. Maryam kuma to ita ba damuwarta. Kullum a yi dankalin Turawa da white rice da stew, da haka kullum mai girkin mu haka yake mana abincin. Dan ma idan na jawo shi ina hana su, na ce kowa ya ci abincin duk gida. A ɓangaren Ummi ta zame mun godmother in-law, tana masifar ƙaunar mu da jikokinta. Adima ta haihu ta samu ɗanta namiji, Samiya ita ma bana Allah ya ba ta haihuwar ‘ya mace, Dada kuwa kamar za ta lashe ni idan ta zo ganin mu ko na je can da yarana. Duk bayan wata 6 ina zuwa duba lafiyar kaina, alhamdulillah na samu sauƙi. A safiyar Laraba muka samu labarin mutuwar baban Nazir sakamakon cutar ciwon zuciya da ya kashe shi, sai dai muka mishi addu'a. Sannan na je gurin Ummi ne mata ta'aziyya, shi ba da ta zama ‘yan mata ta kalle ni, wallahi kina ɗaura wa kanki ɗumi. Gwara da ya mutu mun rage mugun iri. Shi ba baki da kirki, zan ci mutuncinki, in ji Ummi. Allah Ummi baki ga zan ci ƙaniyarki da shi ba. Dan dole ta yi shiru bata kuma magana ba. Nazir ana can ƙiri-ƙiri ana can kirikiri ana cin gwabza tare da haɗuwa da tsagerin 'yan iska wanda suka dama shi suka shanye kuma suna cin uban shi daidai gwargwado. Manaja shi ma ya haɗu da tashi matsalar ciwon shuga, Aisar Haladu ne dai ya fi su gamuwa da mugun matsala, domin haka kawai aka ga jikin shi yana zabgewa. A cikin satin nan muka je Ghana duba matar Badar, ashe Mahir yana faɗi tashi a kansu, ba su da matsalar komai domin duk wata hidima nasu ya ɗauka. Matar nan ta Yola mun je mun neme ta, Mahir ya ba ta kamfani na tare da duk dukiyar da sannan ya ci gaba da neman wani taimakon jama'a, tuni kamfani ya kuma dawowa kamar da. A can Annaba kuwa Taslim ta yi hauka, ta yi kuka, ta yi baƙin ciki, take gaya wa iyayenta ai asiri Nur ta yi mata, ta ɗauko duk wani matakin rayuwar da take ciki ta cilla ta cikin baƙin ciki da talauci, don haka ba ta yi deserve iyaye irinsu ba. Da familin Nur ta dace. Ganin kamar ta zare yasa suka miƙa ta asibitin mahaukata domin sun san cewa tsinuwar Allah da haƙƙin marainiya yake tafiyar da rayuwarsu.
Ga Taslim a raye, amma kullum tana jin ciwon ina ma a ce ita ce Nur. Sai ta kafta mata rashin mutunci. Naz da Faruk suna zaune lafiya da ‘yarsu takwarar Amina Salha. Tun daren jiya nake jin ciwo, amma na ƙi gaya mishi domin na san yanzu zai iya birkitawa kowa lissafi. Bayan tafiyar shi ciwon ya ci gaba, kiran Ummi ne da ke yaran suna makaranta, tana zuwa muka tafi asibitin. Tun safe nake abu ɗaya har ƙarfe 5 na yammacin ranar na sauke kyakkyawan baby boy ɗina sak. Kama yake da ni a lokacin aka gaya wa Mahir ina asibitin. Barin abin da yake ya taho asibitin ba tare da ya saurari abin da suke cewa ba. Ya shigo ɗakin. Miƙa mishi hannu na ina murmushin jin daɗi ne mishi. Ya samu ana cire bebin gashi. Gashi na ya yi buzu-buzu, matse hannuna ya tare da cewa komi da lokacinsa, amma ban taɓa sanin cewa cikakken kalmar Mahanur sirrinmu ne ba sai ranar da kika kasance min baƙuwar fuska a gare ni. Thank you, Nur. Thank you mijina da ka zame min gata, ka kuma yi haƙuri da halina da ɗabi'ata. Na gode sosai da zaɓe na a matsayin matarka kuma abokiyar rayuwarka. Ni ba zan taɓa maka kallon baƙuwar fuska ba. Rungume juna suka yi suna murmushi. Happy end. Alhamdulillah, masu sauraron mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Mahanur. Da fatan ya faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin a koda yaushe domin ci gaba da baku nishaɗi da kuma kawo muku labaru masu ma'ana. Kar ku manta, ku danna mana subscribe, comment and likes, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Mun gode.